Assalamu alaikum. Barkanku da dawowa wannan channel ɗin tamu ta Rising Techies. A wannan channel ɗin muna kawo muku fashin baki akan fasahohin AI wanda za su taimaka muku wurin yin al'amuran ku na rayuwa. A yau abin da muka kawo muku shine Studyable AI. Studyable AI fasahar AI ce wanda za ta taimaka ma ɗalibai wurin yin karatun makaranta. A wannan Studyable ɗin za ta iya ta maka marking wani aiki da ka rubuta, wani essay da ka rubuta, za ka iya sa shi a Studyable AI ya maka marking shi, ka ga marking da za ya baka wanda za ka iya gyarawa akan haka nan kafin kai submitting a makaranta. Za ka iya chatting da shi kamar a ce tutor ɗinka ne wanda za ka tambaye shi abu ya baka ansa. Za ka iya kuma tambaye shi wasu questions na wanda haɗa da wani fannin karatu da kake yi, shi ma ya baka ansa. Za ka iya sa ya maka explaining wani abu wanda baka gane ba, zai maka explaining ɗin shi a cikin sauƙi. Bari mu shiga mu ga yadda Studyable AI yake aiki. Za ka je website ɗinsu studyable.app. Idan ka je zai kawo ka nan. Idan ya kawo ka, sai ka yi signing in idan kana da account da su. Idan kuma baka da account, sai ka yi signing up, kai creating account wato. Idan muka zo nan wurin grade, muka danna go to grade, zai kawo mu inda za mu zo mu rubuta essay ɗinmu, ko kuma idan mun riga mun rubuta shi wani wuri, za mu iya zuwa mu yi copying sai mu yi pasting. Akwai abin da na yi copying, zan zo nan in yi pasting. Gashi nan na yi pasting ɗin shi. Idan ka yi pasting ɗin shi, za ka zo nan ka ce grade essay. To zai maka grading wannan essay ɗin, ya maka marking ɗin shi, ya kawo maka answer shi, ya kawo maka marking da ka ci. Za ka zo daga nan gefen. Kuma gashi nan ya muna grading wannan essay ɗin da na sa. Gashi nan an ce grade ɗin is 80%. To za ka iya ka ƙara gyarawa, ƙara gyarawa, sai ka ƙara sa ya ƙara maka grading ɗin shi again. Gashi nan yanzu har da tip ya bada, ya ce aim for 90 to 100% before submitting your essay to your teacher. Ga har da gashi nan ya bada quality score, correctness, clarity, engagement, delivery. Sannan kuma ya bada suggestion yadda za ka iya ka gyara wannan rubutun da kai, marking kai ƙara yawa. Gashi nan har da notes, gashi nan duk ya baka wanda za ka yi amfani da su wurin gyara wannan essay ɗin. Bayan grade kuma akwai chat. Shi wannan chat ɗin za ka iya kan amfani da shi ne idan ka biya kuɗi, wato idan kana amfani da Studyable Pro. Bari mu je nan wurin answers. Gashi nan, nan wurin answers, gashi nan akwai subjects daban-daban. Za ka iya tambaye shi akan wani subject ko akan wani topic ko kuma wani specific question da kake da, zai baka answer ɗin shi. Bayan wannan kuma muna da explain. Idan ka je explain, za ka iya tambaye shi wani abu ya baka, ya maka bayanin shi a cikin sauƙi. Kun ga yanzu gashi nan kamar da ba da misali, explain quantum computing. Bari mu tambaye shi kuma wannan about quantum computing ɗin mu gani. Yanzu maybe an muku wani abu a aji wanda ya shige maka a duhu, kana son ƙarin bayani akan shi, zaka iya zuwa akan nan Studyable ka tambaye shi ya ƙara maka bayani akan shi. Gashi nan wurin explanation amma za ka iya zaɓa, kun ga akwai simple, akwai complex. To yanzu simple muke so, za mu ce explain. Gashi nan ya kawo explanation in quantum computing in explanation ne wanda idan ka karanta za ka gane shi cikin sauƙi. Bayan wannan kuma muna da essay practice. Idan ka yi typing a nan ko a komi akan menene kake so ka, idan ka zo nan ka yi typing wani topic, zai maka generating questions Wanda suka haɗa da wannan topic ɗin, wanda za ka yi amfani da su ka yi shiri, ka shirya ma wani jarabawa. Bari mu ga ya muna ɗazu mun tambaya about quantum computing. Gashi nan. Mun ga limit 1 hour, word limit 800 words. Sai generating questions wanda suka haɗa da quantum computing, wanda mutum zai yi amfani da su ya yi shirin jarabawa. Kuma gashi nan ya kawo questions ɗin wanda za ka iya, gashi nan ga questions ɗin. Idan ka zo nan wurin start writing, inda za ka je ka rubuta answer ɗin wannan question ɗin ne. In gashi nan har da timer akwai. A wannan zai taimake ka wurin shirin jarabawa sosai. Idan ka yi ka sa answer ɗinka, za ka yi submitting ɗin shi for grading, sai ya baka maki na maki wanda zai daidai da wannan answer da ka bada. Studyable AI dai gaskiya yana da amfani sosai ga ɗalibai, sannan kuma idan kana amfani da shi za ka ƙara gane abubuwan da kake iya yi da shi wanda za su taimake ka wurin karatun makaranta. Ana muka kawo ƙarshen wannan bidiyo ɗin. Kar ku manta ku yi liking, ku yi sharing, kuma ku yi subscribe. Sai mu haɗu a bidiyo na gaba. Na gode.